Muka karanta kuma muka ji. Masoya manzan Allah da muka halarci wannan mazauni mai albarka, maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan waje ba alfahari ne ya tara mu ba. Babu wanda ya zo wannan waje don ya nuna wani cewa ya fi iya sa kaya. Babu wanda ya zo wannan waje don ya kulla wani kasuwanci. Babu wani wanda ya zo wannan waje don wani al'amari. Abin da ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka shine soyayyar manzan Allah. Duk wanda ya zo wannan, ma'aiki ne ya kawo shi, kuma ya baro abubuwa a gidansa. Kadai ya ishe yanzu wannan ruwan da ake a ce mutum yana nan kwance a kan gadonsa, wataƙila ma yana da bargo ɗan Misira mai daɗi ya lulluɓa da shi, amma ya bari don ya zo ya saurari manzan Allah. Ruwa na bugun mutane, amma daɗi ake ji saboda manzan Allah daɗi gare shi. In ta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, ka da kada kana rayuwa ya Rasulullah, kuma ka mutu ma daɗi gare ka, saboda daɗin har yanzu yana zo mana muna ji. Wani ya baro garin shi ya zubo man mota, wani ya hawo mota, wani ya taho daga nesa, wataƙila ma kuɗin nema ya yi don ya zo wannan farfajiya mai albarka ya zuwa yi manzan Allah. Kai, muna son manzan Allah. Manzan Allah kuma ya ce, Allah, Allah ka ji kan masoyana. Sahabbai suka ce, ba mu ne da ya Rasulullah? Ya ba ku ba ne, suna nan zuwa. Ya waddu ahaduhum law ra'ani bi malihi wa ahlihi. Ɗaya daga cikin su yakan so ya ba da kuɗin shi da dukiyar su don ya ga manzan Allah. Ka san cewar wannan al'ummar da ta taru wannan ya sun kai wannan matsayin, sun kai matsayi yau da za a ce ga ma'aiki ko kuma za ka yi mafarkin manzan Allah idan ka zo wannan waje, wallahi wannan al'ummar za ta ba da komai don ta samu wannan. Da shi zuwa aka yi a ji tarihin manzan Allah, an bar komai an zauna cikin ruwa, ruwa na dukan mu, amma kuma ana zaune ana jin daɗi saboda manzan Allah ake ji. Allah ka bar mu da manzan Allah. Don haka maulidin manzan Allah yana da falala, yana da daraja, yana ɗaukaka. Ba kowa ba ne zai iya zaman maulidi, sai wanda Allah ya zaɓa. Allah sai ya zaɓe ka za ka iya zama don jin maulidin manzan Allah. Kuma shi daren maulidi, duk wani dare, to daren maulidin manzan Allah ya fi shi daraja da ɗaukaka. Wataƙila wani yana nan yana mai hujjarka, shi akwai abin da ya fi ƙarfin hujja. To amma ko da kana buƙata, saboda kana da tsatsa a zuciyarka, ka sani cewar da ba dan daren maulidin manzan Allah ba, da daren da kake tunanin yana da daraja da bai samu ba. Don duk abin da ya motsi, wanda ya motsa shi ya fi ƙarfin shi. Yanzu in ka aje mota tana da ƙarfi, wanda ya fi ƙarfin mota shine wanda ya tuka ta. Wanda ya fi kuma wanda ya tuka mota ƙarfi shine wanda ya ƙera motar. Don haka duk abin da ya juya, abin da ya juya shi ya fi shi ƙarfi. Daren maulidin manzo Allah shi ya juya kowane dare har ya zamanto yana da darajar shi. Da ba a samu daren maulidin manzo Allah ba, da ba a samu komai ba. Komai daga albarkacin wannan daren aka same shi. Lailatul maulid alladhi kana lid-dini sururun bi yawmihi wa izdiha'u. Daren maulidin manzon Allah shine daren da addini ya samu ɗaukaka da wannan dare na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna gode wa Allah da Allah ya sanya mu ne muke raya wannan dare na maulidin manzon Allah. Shi yasa da daraja da falala wadda maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunsa, wani yana can ba so yake ba, saboda baya daga cikin masoya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan dare nashi yana da daraja, yana da ɗaukaka, wanda shine bayyana farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Abu Shamata da wani sa, yarda Allah ta faɗa a gare shi. Imamu Abu Shamata kuma shine shehun malamin Imamu Bukhari, yana cewa abinda ake aikatawa kowace shekara wanda ya dace da ranar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin sadakoki da abubuwa wanda yake sanannu ne, mana al-ma'ruf, da bayyana kawa da ado da farin ciki da jin daɗi, ya ce wannan abin da ake aikatawa tare da kyautatawa da waɗanda suke talakawa ne, wannan abin yana nuna soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama manzan Allah a cikin zuciyar mai aikata haka, kuma da godiya ga Allah madaukakin sarki a bisa Kyautar da ya mana ta samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine rahama ga talikai gabaki ɗaya. Jama'a, mu duba wannan magana ta Imam Abu Shamata. Waɗanda suke aikata wannan abun na maulidi, a tara jama'a, a jiyar da su daɗi, a yi farin ciki, ba a yi wannan abun don komai ba kamar yadda faɗi tun farko, sai dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma duk abin da aka yi dan manzan Allah, to Allah ne yake sakawa. Lokacin da Annabi Adam ya saba wa Ubangiji, roƙon shi ya ce, "Dan Muhammadu ka yafe mu." Ubangiji ya ce, "Ina ka san shi? Ba halicce shi ba." Ya ce, "Ai ya Ubangiji, da ka halicce ni, abin da ido na ya fara gani shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi." Ya ce, "A al'arshi sai na ga an rubuta Muhammadur Rasulullahi. Na shiga aljanna, duk wani ganyen bishiya da ke aljanna Muhammadur Rasulullahi nake gani. Kai, yan matan aljanna ma a idanunsu wanda ake siffanta su da kyau, a ƙwayar idon Muhammadu nake gani. Sai na san cewar babu halittar da take da daraja da ɗaukaka a wajen ka irin Muhammadu, shi yasa na roƙe ka da shi." Ubangiji yake cewa, "Ƙwarai kuwa, babu wanda ya na fi so ya Muhammadu. Duk abin da aka roƙe ni kuma dan Muhammadu zan yi." Allah ka mana dan Annabi Muhammadu. Don haka wannan gabaki ɗaya zaman da duk inda ake yin shi yana nuna farin ciki ne da godiya ga Allah da irin kyautar da ya mana ta samuwar Annabi Muhammadu, wanda wannan kyauta babu kyautar da tafi da girma. Don haka Ubangiji ma sai da ya goranta mana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Shi yasa kyauta mafi girma da daraja ita ce samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Imam Sakhawi da Allah ta faɗa gare shi yana cewa lallai aikin maulidi zamanin manzon Allah da zamanin nuka guda uku ba a yi shi ba, amma fa a kowane sassa a duniya bayan wannan a ƙarni guda uku an kasance ana karanta maulidin manzon Allah da
Manyan birane na duniya, kuma ana fidda sadakoki a darare na maulidi da irin kowanne irin abin da Allah ya bashi na yayi sadaka. Kuma ana kula ƙwarai da gaske wajen kauranta maulidin manzon Allah, ana bayyana kawa da ado don samun albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Imamu Sakhawi ya faɗi. Idan za mu fashin baki akan wannan magana ta Imamu Sakhawi, shine ya kyautata aikin maulidi, ya nuna falalata yin maulidin manzon Allah da kuma yin sadaka da abin da ake yi a irin wannan dare na maulidin manzon Allah da karanta tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan neman tabarrukin manzon Allah. Duk kuma albarka ga baki ɗaya ta tike a gaban manzon Allah. Lokacin da Halimatu Sadiya suka zo Makka, wanda ɗan wannan ƙauyen Badiyatu Bani Sa'ad sun shahara wajen shayarwa, a lokacin kuma shayarwa wata sana'a ce mai girma a cikin Larabawa. Da suka zo, kowace mace a lokacin in an nuna mata manzon Allah yana jariri, an ce ta ɗauke shi ta shayar da shi, amma fa maraya ne, sai ta ce ai su ba su da buƙata ga maraya, saboda bayan biyan su da ake suna buƙatar a ɗan kyautata musu, shi yasa suka tsallake manzon Allah. Da Allah ji rashin rabo, arzikin duniyar da kyautar gabaki ɗaya ga ta nan, wanda wa wajadaka dallan fa ammal wa wajadaka a'ilan fa aghna. Arzikin mutane, Ubangiji yake cewa Allah ya azurta mutane da kai ya Rasulullahi, arzikin da suka samu dan kai ne, amma saboda rashin arziki nasu an nuna musu manzo Allah tsallakewa suke yi. Sai da Halimatu Sa'adiya ta zo aka nuna mata, farko ta tsallake, a'a mai kuɗi ake so a samu a shayar da shi. Da suka zagaye duk inda za ta zagaye bata samu ba, sai mijinta ya ce ki je ki ɗauke shi, wataƙila akwai alkhairi a ciki. Da ta ɗau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tafi za ta shayar da shi. A lokacin da ta fito za su zo neman wanda za su shayar, kan jaka ta hayo saboda ba ta da kuɗi. Kowa yana hayo raƙuma jajaye, amma ita jaka ta hayo. Da aka taho za su zo garin Makka, har jiranta ake yi saboda jakar ba ta da gudu, sai an jira ta zo. Amma a ranar da ta ɗau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su koma, sai gashi wannan jakar tana wuce manya-manyan raƙuma. Sai Ibrahim yake cewa bi atanin bati'atin qad atatkum Thumma rahat sabbaqatan lil jamali. A jaka ta zo, ɗan ƙaramar jaka ramamma. Wannan jakar da ta ɗau manzon Allah, sai gashi tana riƙe, tana tserewa jajayen raƙuma manya-manya. Sai Ibrahim ke cewa to dalili shine barakatun nabiyyi arhat alaiha, albarkan manzon Allah ce ta sauka a gare su. Dan haka shine ainihin albarka, shine ainihin rahama. Imam Sakhawi yake cewa to lallai albarka mai girma tana sauka a inda aka karanta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a, mai ƙaramin koko ya canza ya ɗau babba saboda wannan albarka da take kwararowa. Kuma kowa ya dage inda ake maulidin manzon Allah ya ba da gudunmawa mafi girma, shi kuma ya zuba wa Ubangiji ido. Ya zo a cikin littafi Mawahibul Ladunniya yake cewa ma'abotan musulunci a cikin addinin musulunci ba su gushe ba suna farin ciki da shirya taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna shirya walimomi, suna yin sadakoki a cikin darare na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin nau'i'uka na sadakoki, suna nuna farin ciki, suna nuna bayyana jin daɗin su, suna kula da karanta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abinda Imam Sakhawi ya faɗi cewa ƙarni na farko ba a yi ba, ƙarni na biyu ba a yi ba, ƙarni na uku ba a yi ba. Ma'ana abinda ba a yi ba shine a taru haka ana karanta maulidin manzon Allah. Wani yana can yana cewa ai in abu ne mai kyau, law kana khairan ma sabaquna ilayhi, da ba su riga mu ba, ai ba su ba sahabbai, manzon Allah bai yi ba. To gashi yanzu a farkon ma karatun mu manzon Allah yana girmama wannan ranar, yana azumin ranar da ranar Litinin. Aka tambaye shi yace zaka yawmun wulidtu fihi. Kaga maulidi kenan. Kuma kai a cikin wautarka so kake sahabbai ya manzo Allah ya tara sahabbai ya ce musu an haife ni a ranar Litinin, na yi hijira ranar Litinin. Bayan a lokacin abin da ke faruwa, mu ne muke da buƙatuwar mu ji wannan, mu ne muke buƙatuwar mu albarkatu da wannan. Sannan duk da haka lokacin a Imam Hassan da Imam Hussein, wanda su ne ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar son su. Wata rana Nana Fatima ta ɗauko su a cikin irin haudar da suke shiga, ana tafiya sai manzan Allah yana gaba, sai ji suna kuka saboda ƙaunar da manzan Allah yake musu, yace a tsaya. Ya sauko, suna ‘yan ƙanana jarirai, ba su sha nono ba. Manzan Allah ya ɗauke su ya shayar da su nono, amma ta harshen shi, ya zaro harshen shi ya sa a bakin su, ga baki ɗayansu suka sha nono suka ƙoshi da ruwa da irin sinadarin da Allah ya sanya a bakin manzon Allah, suka ƙoshi ba su ƙara yin kuka ba. Wanda sun kai wannan darajar, idan manzon Allah yana sallah, wani bin zuwa suke su hau bayan manzon Allah, wani bin ma manzon Allah ɗora su yake yana hawa bayan su. Wanda daga cikin sahabbai ya zo yake cewa kai, amma mamakin wannan abin hawan, ma'ana raƙumi, kamar sun mai da manzo Allah raƙumi, yana da kafa da a rarrafe ma manzo Allah yake sun hau bayan shi. Shine manzo yake cewa madalla da wannan raƙumin, ma'ana wanda suka madalla da abin hawa shine manzon Allah. Manzo Allah yake cewa madalla kuma da wanda suka hau shine Hassan da Hussein, wanda sun kai haka wajen manzon Allah, amma suna zuwa wajen Hindu bin Abi Halata suna cewa ya siffanta musu wane ne manzon Allah. Kaga sun yi maulidin manzon Allah, suna zuwa suna cewa a siffanta musu manzon Allah, a karanta musu tarihin manzon Allah. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cewa yana daga cikin abin da muke yi shine muna tara ƴaƴanmu muna karanta musu tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzon Allah, yana daga cikin abin da yake an jarraba shi, an gwada kuma ya yi daidai, ma'ana magani mai warkarwa, cewar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aminci ne a duk inda aka karanta shi, sannan kuma bishara ce da samun dukkanin burace-burace da abin nema. Malam yake cewa Allah ya ji kan da ya yi rahama ga mutumin da ya riki dararen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idi.